Duk Bahaushe, kai ba ma iya Bahaushe ba, in har ma in kana jin Hausa, to wannan bidiyon naka ne. Assalamu alaikum ‘yan uwa, a bidiyon mu na yau mun dawo muku ne da wani application mai amfani wadda na tabbata in ka saka shi a wayanka ba za ka taɓa goge shi ba. Kamar dai yadda muka sani, wannan shine application ɗin. Wannan application ɗin dictionary ne, amma ba kamar sauran dictionary da kuka sani ba ne. Domin in kun lura da kyau, ina ga kowane yare, manya-manyan yare ne suka jiyu a duniya, duk zaka gani suna da irin wannan application ɗin. To wannan application ɗin yana amfani ne kamar application da suna amfani da data, bayan shi baya amfani da data. A saman nan zaka ga an sa offline. To ba tare da na bata muku lokaci ba, kawai a mu shiga nuna muku wannan ya application nan yake. Amma don Allah kafin mu shiga nuna muku, kamar dai yadda muka saba, dan uwa, in kai sabo ne a channel nan, ko in ka manta baka danna mana alamar subscribe ba, dan taimaka ka danna mana alamar subscribe da like. Saboda haka zan ba ku second 5, ku taimaka ku danna mana subscribe. Na gode. Yauwa dan uwa, da fari zan ajiye link na wannan application ɗin a description. In kun ɗauko shi, in kun yi installing, za ku zo ku shiga ne kamar dai yadda kuka saba. Wannan fuskar ne zai nuna muku. Bayan ya nuna muku, za ku ga allow. To akan allow ɗin ne za ku danna. Bayan kun danna allow, za ku ga an ce "The first time after installation or update, it may take a few minutes." Abin da suke nufi, an ce a ranar farkon da ka shiga zai dan ɗau lokaci. To bayan ya shiga, wannan fuskar ne zai nuna ma. Kawai abin da nake so ka danna OK, domin zai nuna muku dalla-dalla ta yadda za ku gane. Bayan kun danna OK, still ku danna OK. Bayan kun danna OK, to ‘yan uwa, a saman nan za ku ga logon application ɗin ya fito a saman wayanku. To misali, a mu je mu cire shi. Misali, za ka zo ne ka danna nan. Bayan ka danna nan, sai za ka shigo settings, ka danna settings. Bayan ka danna settings, copy to search nan, ka zo ka kashe shi. Bayan ka kashe shi, sai za ka ga show icon on notification bar, shi ma ka cire shi, za ka ga logon ya ɓace. Daga nan sai ka zo ka danna nan. To bayan ka danna nan, ɗan uwa, wannan application ɗin aikinsa, misali in ka san wani kalma a Turanci, misali in ka san wani kalma a Hausa ba ka san ma'anar shi a Turanci ba, zai fassara ma shi. In daga Turanci ne kuma, zai fassara ma da shi, har ya sa ma definition na abun, har da example, ba tare da data ba. To saboda haka, misali ko da an ba ku assignment ne a makaranta, in ba ka da data, za ka iya ka zo ka yi amfani da wannan application ɗin. Ko in kuna wani waje ne, in an faɗa wani abu, za ka iya ka yi searching, sai ka duba ma'anan abu. To misali, za mu yi searching na wani abu, sai ka zo ka danna nan. Misali, za mu gwada rubuta wani abu. Misali, za mu sa comment. To sai za ka zo ka danna kai. To kaga wannan shine ma'anar comment da Hausa, nuna ra'ayi. Ga example, ga definition na shi, ga kuma other related word. To ba nan ne application nan ya tsaya ba. Misali, ka san abun amma ba ka san ya ake kira ba. Ko misali in kana kira wani abu, kamar ko da kuskure ne kake kira abun, kawai in ka zo ka rubuta sunan abun, ko ma mene ka zo ka rubuta, sai za ka zo ka danna kan pronounce nan.
Comment.
To kaga ko ya kira sunan abun. Yanzu ko ma me ka rubuta, in ka danna pronounce nan, Zai baka, zai kira ma abun, ko ma abun ba da Hausa ba ne, zai ba kira ma abun. To misali, inda Hausa ne kuma kana so ka san ma'anan da Turanci, to nan za ka zo ka ga danna. Misali, to misali za mu sa wani kalma ne ma za mu sa da Hausa? Misali, za mu sa godiya kawai. To kaga ya fito, sai ka danna. To bayan ka danna, to yanzu wayannan kalmomi duk suna nufin godiya ne da Turanci. Appreciate, thankful, grateful, gratefulness, thanks, thanking, thanksgiving, grateful, duk yana nufin godiya ne. Ga kuma yaba, kaga ko? And then yaba still yana nufin godiya. Still ga sunan appreciate, comment, express, nuna ra'ayi akan. A duka duka nan ne muka zo ƙarshen bidiyon mu. Dan uwa, in bidiyon nan ya burge ka, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe. Kuma kar ka manta, don Allah dan uwa, don Allah muna roƙonka, don Allah muna roƙonka, in ka manta ko in baka danna mana subscribe ba, don Allah muna neman alfarma a wajenka, don Allah ka taimaka ka danna mana alamar nan ta subscribe. Mun gode, wassalam, sai mun sake haɗuwa a bidiyon mu na gaba.